الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا لكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana rana ta yau 9, yau muna Alhamis, 9 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 26 ga watan 2 shekara ta 2026. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, muna cikin suratul Maryam, wannan sura da muka fara karatunta a wannan shekara a wannan makaranta ta tafsiri da yake gudana a yammaci na kowace rana a cikin wannan wata na Ramadan a wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kano, a Kundila, garin Kano. A ‘yan uwa, muna karatun Alƙur'ani don neman lada kuma don ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da roƙon Allah ya azurta mu aiki da shi. A jiya mun tsaya kan aya ta 72, a yau za mu ɗora kan aya ta 73. Kafin ta jiya da yake mun ƙara wannan aya da take bayani akan ƙetare siraɗi, kuma mun karkare ta, amma don ƙarin bayani zan ƙara karanta mana kafin mu karanta aya ta gaba. Malamai suka ce aya da muka karanta, bayan da muka karanto jiyan nan, suna da tabbatar da tashin alƙiyama za a yi shi, kuma za a yi sakamako bayan an yi tashin kiyama ɗin. Akwai abin da ake kira Albasu, akwai aljaza, wato ainihin bayan hashar kenan. Za a tashi, za a tattara bayi, za a bincike su, za a saka kamar da abin da ya aikata. Sannan mun ji cewa za a da za a ɗora mata ainihin wani abu wanda kamar gashi wajen sirantar shi, ana kiran shi gada kenan. Wannan gada ce da duk wanda za shi aljanna to sai ya bi ta wata gada da aka yi ta akan wuta mai tsananin siranta, ga kaifi saboda jarabawa ta Ubangiji. Amma muka ji a cikin hadisai cewa bayan Allah za su wuce kamar walƙawar walƙiya. To Allah ya sa mu cikin su. Wannan yana cikin abin da ake so ka ƙudurce a matsayin aƙida, ka yadda da wannan zai faru, tabbas yana nan zuwa, kuma mai ci roƙon Allah ya sa mu cikin wanda za mu tsallake kamar walƙiya. Abu na biyu shine wato cewa ainihin aljanna duk wanda za shi sai ya bi ta kan wannan wuta, tunda Allah ne cewa in minkum illa wariduha, ba wani a cikin ku face sai ya bi ta kanta, shi wannan sirati kenan. Sai dai Allah ya ce in an bin summa nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiya. Wannan aya ta gaba ta fayyace za mu tserar da wanda suka yi taƙawa. Wannan kalmar taƙawa ita za mu maƙale ma, ita za mu fahimta da kyau. Suwaye za a tseratar su shallake daga wannan jahannama wacce kowa zai bi ta kanta? Su ne masu taƙawa. To sai in ƙoƙari in waiwaya in ga ya taƙawata take, ya tsoron Allah na yake, ya bin dokokinsa, ya nisantar hane-hanensa.
Sa'an nan da aka ce wa nazaru zalimina fiha jisiya, mu fahimci me zalunci. Zalunci na farko shine haɗa Allah da wani, shine babban zaluncin da yafi babu irin shi, sai kuma zalunci tsakanin bayi. To duk waɗannan zalunce-zalunce, zalunci na haɗa Allah da wani wanda suka shiga ciki, to za su zauna har abada. Zalunci na bayi, ka baka mutu da shirka ba amma ka zalunci bayi, to wannan sababin wannan zalunta zai iya jefa ka cikin wannan jahannama. Sai dai wata rana Allah zai iya gafara a fitar da kai, amma wuta ko ta duniyar nan ce za ka shige ta babu daɗi, balle ta jahannama. Shi yasa mu fata Allah ya tsallakar da mu. Daga cikin abin da muka fahimta a cikin wannan ayo shine wato za a gabatar da manya-manyan gumaguman kafirai, shugabanni da suka riƙa jagoranci wajen ɓatar da wasu, to za a tsatsamo su a wannan rana a fara jefa su cikin wuta ta jahannama. Mabiyansu suna kallo a fara ɗanɗana masu azaba, sannan daga baya kuma a bi da sauran. Wanda kaga wannan yana nuna ashe shugabanci akan ɓarna, akan kafirci da munafunci da fasikanci ba shi da kyau. Duk abin da za a yi ka zama shugaba na alheri, shugaba na yaɗa alkhairi, shugaba na taimaka ma addini, taimaka ma al'umma, wannan sai ka zama shugaba wajen shiga aljanna. Amma in ka zama shugaba na tsiya da ake kula a wannan duniyar yau, muna ga wasu ga sunan an ba su aron duniyar yadda sai ga dama suke yi, tattalin arziki, siyasar duniya, duk abin da suka ga dama suke kullawa, kana ganin kamar burgewa ne. Wallahi ba burgewa ba ne. In sun mutu a haka, gobe kiyama sai an fitar da su an fara ɗanɗana masu azaba, sannan a yi masauran. Cikin ayoyin jiya duk muka fahimci wannan. Sannan tabbatar da cewa wato ainihin kowa da kowa sai ya bi ta kan siraɗi. Wa in minkum illa wariduha, rantsuwa ce Allah ya rantse kowa sai ya bi ta kai. Ba wani wanda zaka ce gashi shi zai wuce bai bi ta nan ba, sai dai aikin shi shine zai tsiratar da shi. Saboda haka wanda za su tsira su ne al'atqiya'u, sannan wanda za su halaka su ne fujjar da azzalumai. Kullum kai ƙoƙari ɗan uwa ka siffanta da siffa ta taƙawa, ka nisanci wato siffa ta fajirci da siffa ta zalunci da aiki na shirka da na saƙo. Masu wannan su ne wanda suke ba za su iya tsira ba daga wannan siraɗi, ba za su iya tsallaka shi ba, sai sun ribza, sai sun auka ciki. Allah ka tsare mu. Wanda za su tsere su kuɓuta su ne masu takawa. Allah ka ba mu takawa. Shi yasa an ce ma ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Wanda ya gaya ma wannan ka ɗauka ƙaunar ka yake, domin yana so ne ranar wannan tashin hankalin ka samu ka tsallake. Sannan sai a ayoyin nan an kira mu cewa mu yi amfani da hankalinmu. Hankali wannan da Allah ya ba mu, bai mu kamar dabbobi ba, to mu yi amfani da shi wajen tabbatar da tashin alkiyama bayan mutuwa. Mu yadda in an mutu za a tashi, tunda yanzu muna nan muna ganin ana mutuwa ba shakka, to haka nan tashi shi ma babu shakka. Ƙaryata tashin kiyama rashin amfani da hankali ne, abu wawanci ne, gidadanci ne, jahilci ne, ya zama za ka yi inkarin tashin kiyama. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya kafa ma wanda suka yi wannan inkarin da cewa da da su aka yi su, ai da babu su. To wanda ya samar da kai babu kai, kuma in ya sake dawo da kai menene damuwa? Shi zai wahala? To kinan rashin yadda shi yasa aka ce za ka yi mamaki, ka yi mamakin wanda suke inkarin tashin kiyama, ba wai su da suke mamakin za a yi tashin kiyamar ba. Sannan haɗarin zalunci a ranar kiyama, wanda ya mutu yana zalunci a duniyar nan, ko zalunci na haɗa Allah da wani, ko zalunci na tsakanin bayi, taɓa masa haƙƙi, duk wannan yana da haɗarin gaske. Yasa tun yanzu mutum ya makan shi faɗa, duk abin da yake na zalunci ka nisance shi wallahi, saboda ranar ƙin dillanci za ta zo, kuma ranar binciken nan za ta zo ba makawa. Sai tabbatar da adalci na Allah ga bayansa, yadda kowa za a yi masa Wato sakamakon aikinsa, tsallake wannan na siraɗi kanshi bai zama bai ɗaya ba. Yadda muka ji hadisi, wasu kamar ƙyaftawa ido walƙiya, wasu kamar aka bambanta daban-daban, kowa gwargwadon aikin shi shine zai sa ya wuce. To yaushe za a yi aikin? Yaushe za ka sami wancan matsayin, ɗan uwa? A yanzu a nan duniya. Mu da muke numfashi, mutuwa ba ta zo ba, har yau muna da sauran dama. Kai ƙoƙari ka ga ka shiga, ka dubi da sahabbai suke musabaka, tserere ne wajen aikin alheri. Ka je ka karanta tarihin su Abubakar, ka ji su Umar, yadda suke gwagwarmaya wajen aiki alheri. Duk abin da suka san zai jawo masa lada, za su sami matsayi wurin Ubangiji, za ka ga shi suke yi. Abin da zai suka san zai jawo masu fushi wurin Ubangiji, suna gudarsa, saboda adalcin Ubangiji. Kowa abin da ya shi zai gani. Kowa abin da ya aikata, sakamakon aikin shi, shi zai tsallaka da shi siraɗi. Haka ita ma aljannar take, haka kuma aljannar take. Ita ma hawa hawa ce, ba wai kawai gida ɗaya ne za a tara mutane gaba ɗaya, a'a, matakai ne, daraja ce. Wannan yana nuna mana adalci na Ubangiji. Kuma na ƙarshe shine babu talazum dangane da cewa a nan duniya idan ka sami ni'imar duniya kuma dole ne lahira ma za ka sami wannan wato ni'ima. A'a, da bambanci. Wanda za su sami ni'imar lahira su ne wanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai. Amma ita ko duniya, da wanda ya fanɗare ma Allah da mai bin Allah, duk Allah yana iya ba su duniya. Wanda haka samun duniya ba shine yake nuna cewa kuma sharaɗi can za a sami aljanna ba, za a sami daɗi a can. A'a, Allah cewa wal asri innal insana lafi khusrin. Allah ya rantse da zamani, ya ce ɗan adam, mutum yana cikin hasara, illal ladzina amanu wa amilus salihati tawasaw bil haqqi tawasaw bis sabr. Duk ana cikin hasara, kowa da kowa, sai aka yi istisna'i, aka ce sai wanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, sannan suka yi ma junansu wasiya da wannan gaskiyar da suke a kanta, sannan suka yi haƙuri akan haka. Karatunmu da muka yi ta kenan na tauhidi ranar Lahadi, muka yi ta sukuwa da zamiya a kai. Malamin ya mana bayani da sharhi wanda akwai buƙatar kowa ya karanta waɗannan da ake kiransu wato ainihin masailul arba'a, ko qawaidul arba'a. Kowa yana cikin hasara sai wanda ya imani, ya aiki na ƙwarai, sannan kuma abin da ya ɗin ya kira wani shi ma ya zo ya bi. Ba kai imani ba, kai aiki na ƙwarai, ka zama salihi, to baka cika ba sai ka zama muslihi, gyararre mai ƙoƙarin gyara wani. Yasa ba daidai ba ne kana gani ana ɓanna ka ja baki kai shiru a gidanka, a unguwarku, a wurin aikinka, kasuwarka, baka zama muslihi ba. Sai ka zama tawasau bil haqqi, kai abin da ka gane na gaskiya ka kira wasu kuma su tafi a kan shi. Ana fahimta? Sannan kuma sai kai haƙuri, za ka sami challenge. Duk abin da za a gama, waɗannan ne kaɗai ba su cikin asara, kuma su ne za su sami ta goma shi gobe aljanna, gobe kiyama ita ce aljanna. Amma a nan duniya ba sharaɗi ba ne cewa don mutum ya sami duniya kuma shi kenan dole can ma lahira haka zai samu. Wannan fahimta ce irin ta kafirai, haka suka yi ta yi kamar yadda za mu ji. Na'am, Allah ran karanto mana ayoyin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا.
Na'am.
قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا؟
Na'am.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Na'am, Allah madaukake ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan aka karanta musu ayoyinmu bayyanannu, hujjoji da dalilai, qala allazina kafaru lil ladzina amanu, waɗannan da suka kafirta sai su gaya ma wanda suka yi imani, Ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiya? Wace ƙungiya ce tsakanin ta muminai da ta kafirai, su waye ne suka fi zama kan alkhairi, kuma wa ahsanu nadiya, kuma suka fi kyakkyawan majalisi da ake haɗuwa a tattauna? Wannan tambaya ce suke kina, waye ne wato suka fi wuri mafi kyawo na zama, sannan da wurin taruwa da ake yi da matsayi, mu da muke kan abin da muke, suna nufin na kafirci, ko ku da kuka yi imanin? So sai Allah ya ba su amsa, ya ce wa kam ahlakana qablahum min qarnin, da yawa nawa muka halaka gabaninsu na ƙarnoni, jama'u iri daban-daban na al'umma, hum ahsanu athasan wa ri'ya, wanda suka sun fi su kyawun wato ainihin kayan duniya da tarkacenta da dukiya, wa ri'ya, kuma sun fi su kyawun abin da za a gani a yaba. To, wannan magana, kamar yadda nan Ibn Kasir ya kawo, yake cewa kafirai ne lokacin da ake karanta musu ayoyi, manzo yake karanta musu da hujjoji bayyanannu wanda suke kama zuciya, to su saboda batan ya kai musu bata, annahum yusadduna wa yuraduna an zalika, su he su kauda kai, su bijire ma ayoyin da ake karanta musu, wa yaquluna anil ladzina amanu mubtakhirina alaihim, sai su riƙa gaya ma wanda suka yi imani, su ne musu alfahari. Kasan wanda suka yi imani gaban manzo irin su Ammar, su Yasir, su Khabbab, su Bilal, dukkan su talakawa ne, kuma manya-manyan sun kangare sun ƙi. To sai su riƙa musu alfahari da wai su da akan abin da suke ɗin, mubtakhirina alaihim muhtajina ala sihhati ma hum alaihi min ad-din al-batil. Sai su riƙa kafa musu hujja, ai mu abin da muke akai na wannan bautar gumakan shine daidai. Me hujja? Ba mu muke fantamawa ba, muke abin da muka ga dama, mu muke mu ɗaure, mu saki, abin da muka ga dama muke. A yau ma ba haka yake ta faruwa ba? Kafiran duniyar nan, ka san wasu ruɗuwa suke, sai to wai da ba kan gaskiya suke ba, yaya yau su Trump ɗin nan, dubi abin da yake fa, dubi abin da aka yi kwanaki can a baya a Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya kanta suka jefa ƙuri'a cewa lallai a daina yaƙi, a daina kaza, a daina. Shi kaɗai Trump ya ce bai yarda ba. America ko? Ba su ba ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a daina, amma shi kaɗai ya ce a ya hau kujerar naƙi. Shikenan, abin da yake so shi aka yi ta yi. To sai wasu ga wai wannan kafircin da yake da taurin kan, kuma ga mulki an bashi, to ko akan daidai yake ne? To haka suke zamanin manzo suka riƙa gaya ma muminai, sai su ce su ne khairun maqaman wa ahsanu nadiya, wato ahsanu manazila wa arfa'u duran, su ne suke cikin wato matsayi mafi kyau da gidaddaji manya-manya da wuraren hutawa. Wa ahsanu nadiya shine mujtama'ur rijali lil hadisi, shine nadiya. Nadi shine club inda ake taruwa. Kasan mutane yawanci suna da majalisa ko ke zuwa a yi surutai, a nuna, a fantama. Har yanzu ana irin wannan, za ga mutum yana da majalisa, in bai je ba har kan shi ciwo ke. Kuma ita majalisa ce da za a je a yi da wancan, a zagi wancan, a tsine wancan, amma kullum bai je ba bai jin daɗi. A je nan za a sha shayi, a yi fakin inda Allah ya azurta su da motoci, inda waye, a yi komai a gama, amma gama mai ake? Ba ambatan Allah ake ba, ba zikiri ba, Qur'ani ake ba. Waɗannan majalisan ya kamata su zama na alheri in har za ka je, in kuwa ba in babu, wallahi ka kaurace masu, sharri. Saboda sun samo asali daga kafirai, suna ma alfahari da su zamanin manzo cewa wai nasu majalisar tafi, domin wuri ne manya masu faɗa a ji su za su zo su haɗu kuma su yi abin da su ga dama, su faɗa abin da su ga dama. Shine nadihim a'amaru wa aksaru waridan wa ɗariƙan. Wai wannan majalisa tasu, club ɗin, ya fi kyau wajen in ka gan shi yadda ake decoration ɗin shi, yadda ake kawo abin da za a ci a sha a wurin, ga kuma masu yawan zuwa wurin ya fi, sannan da wanda suke kai kawo, wannan suke cewa su ne sun fi.
To wai abin da suke so su nuna, tunda a nan duniya ga yadda suke, majalisar su tafi, sun fi kyawun gidaje, ababen hawa, to sai suke nuna wai a tambaya, to a can ma lahirar da wai ku mumine da kuke gaban manzo talakawa, da mu da muke kan kafirci muke, a can ɗin ma waye zai fi? Kuna ganewa? Shine sai su ce qalal lazina kafaru lil lazina amanu. Wannan suka kafirta sai su gaya mu wanda suka yi imani, ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiya? Wacce jama'a ce ko ƙungiya tafi kyau da matsayi da wurin majalisa da mu da ku kenan, wanda suka yi imani da wanda suka kangare? Shi ne Allah yake masa raddi, kuna takama da kuna a nan duniya, wa kam ahlakana qablahum min qarni, mutane nawa gabanin su muka halaka wanda suke hum ahsanu asasan wa ri'ya, sun fi su kyau na gani. Ka dubi Adawa, ka je ka karanta tarihin su, Samudawa, an ce ma ba samudan mutum da ji ka san ba iri na ba ne irin ka. Tsawon kawai ba samude, ka san sunan ya yi kama da girman shi. Ke gida kawai a cikinsa. Eh, ba su da na'urar irin wannan, na'urar irin na zamaninsu. Gida zai yi cikin duwatsu kawai shikenan. Kaga ba magana a yi rufi, ba maganar a yi kaza, komai an yi cikin duwatsu saboda ƙarfi. To ya Allah ya ce iri-irin su nawa ne wanda sun fi su wadata, sun fi su kyawun ababa da suka yi. Ku dubi ko nan Masar yanzu, ka je wannan pyramid ɗin ka gan shi, ya aka tsara shi, ya aka yi shi, da wacce motar aka ɗauka, da wacce na'ura aka haɗa wannan abin ya tafi can ya tsiri, he ka ɗaga idon ka sama za ka ga iyakacin shi. Ba fa mutane yanzu ne suka yi shi ba fa, sai ne ƙarnoni suka yi, ‘yan uwa. An yi mutane daban-daban masu ƙarfi, Adawa, Samudawa, wanda suke kangararru, amma dai Allah ya halaka su. To shi yasa su ma ake gaya masu, idan taƙamarsu abin da suke taƙama, to wannan kai ya ruɗe su. Shine a wata ayar Allah ke ba mu labari cewa wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu law kana khairan ma sabaquna ilai. Waɗanda suka kafirta suke gaya mu wanda suka yi imani, wai da abin da kuke alheri ne, da alkhairi ne, to da ba ku rigaye mu ba. Ko su Ammar, su Khabbab, su Suhaib, su Bilal, wannan duk ba talaka ba ne, wasu ma asalin su bayi ne. To da wannan abin da yake wurin manzo da alheri ne, to da mu ne za mu fara zuwa mu karɓa. Mun san har yau da wanda suke musulunci wannan kallon, suna ganin su waye ne a gaba gaba gaban manzo, su waye ne suka karɓi musulunci farko? Talakawa ne. Haka har yau ana wa'azi, zaka ga 80% masu sauraron shi su waye ne? Talakawa ne bayan Allah. Allah ya hada ma gidan aljanna. Ya sa aka ba za su zo su karɓi musulunci wasu cikin wannan talakawa. Kada ka yadda ka kore su, ka zauna da su waɗannan masu ambatan Allah safe da maraice dan Allah. Wataƙila wancan da kake neman sai sun zo ba dan Allah za su zo ba. Ko kaga ashe sai mu lura da kyau, haka su wanda suke faɗi kenan, wai da alheri ne ai da su ne za su fara zuwa. Haka har yau ƴan uwa, shiriya ta Allah, imani da aiki da bin abin da Allah ya ce, magana ne na wanda Allah ya shiryar. In Allah ya shirye da kai kana talaka sai ka zama shiryayye, kana mai kuɗi sai ka zama shiryayye, kana mai mulki sai ka zama shiryayye. Duk Allah ya ba mu misali a wurin magabata, ko ba haka ba ne? Ka ga wani an bashi mulki, sannan kuma ga kuma shirye an bashi, ya zo ya karɓi gaskiya. Wani ga kuɗin kuma an bashi shirye, ya zo ya karɓe ta. A cikin sahabban manzo duk akwai misali, ko babu? Abubakar ba na cikin masu kuɗi ba? Umar yana ciki, Usmanu ka yana ciki, kuma ya zo ya karɓi gaskiyar. Saboda haka duk abin da Allah ya jarabce ka da shi, to ka zo ka karɓi shiriya shine. Allah ya baka kuɗi, to kakka da kuɗi su ruɗe ka, zo ka karɓi gaskiya ka riƙe ta. Ya jarabce ka da mulki, zo ka karɓa, baka fi Sulaiman ba alaihi salam mulki. Ko wanda iska ce take ɗauka shi, shi runduna ta kai shi inda za shi, ba wai wani jirgi ba, kowa ne da iska, mala'iku wato aljanu su yi masa hidima saboda mulki.
Haka nan an jarabce ka da dukiya da kuɗi, kar ka yadda ka girman kai, ɗan uwa. To shine su suke faɗin kafirai irin wannan maganganun marasa daɗi. A wata ayar Allah can Annabi Nuhu ya ce anu'minu laka wattaba'akal arzaluna. Kafiran zamanin Annabi Nuhu haka suka ce, yanzu ma ya imani da kai bayan talaka ke bin ka, ita ba kal arzaluna, wai arzaluna talakawa kenan, su ba za su imani ba sai ba talakawa tare da shi. A wata ayar, wato ainihin cikin Suratul An'am, Allah ya ce kazalika fatanna ba'dhum bi ba'dhin liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainihim min bainina alaysa Allahu bi'alama bishakirin. Allah ya ce haka nan muka jarabci, muka fitini sashin su akan sashi, domin za su ce a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, waɗannan Allah ya mabaiwa a tsakaninmu, su suka karɓi abin da suka karɓa na musulunci, mu ba mu karɓa ba. Wai suna ganin in ne da gaskiya ce to su ba za su fara karɓa. Wannan aƙidar har yau tana nan. Wallahi akwai wanda suke ganin musuluncin nan su ba za su yi shi ba, inda gaskiya ne to da manya-manyan kafirai da sun yi shi. To ya gaya maka musulunci ba ta ba ne, shi musulunci wasa ne, wanda su shiga aljanna shi ke karɓar musulunci. Wanda aka rubuta mai halaka zai shiga wuta zai karɓai ne duk wa'azin da za a yi. Allah mun gode maka. Wanda haka Allah ya ce alayhi sallahu bi alama bi shakirin. Shi ainihin Allah maɗaukaki shin bai shine mafi sanin wanda suke godiya ga Allah ba, su imani kenan. Waɗannan ayoyi duka mun Ibn Kasir ya ƙaro mana su ne don mu gane fassarar wannan aya ɗin ko waɗannan ayoyi ɗin. Sannan a inda aka nuna cewa ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiya, wato ainihin maqaman wasu ka ce ma'anar shi shine al-asas ɗin ne, inda aka ce ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiya ko wato ainihin tarkacen duniya shine suke nufi, su gidaje, ababen hawa, mata, duk dai abubuwa, ko kuma ainihin nadiyan shine kuran muka ce to Allah yake cewa da wanda suka fi su kuma da suka kangare, wannan kangarar tasu abin da suka samu a duniya bai sa a lahira za su same shi ba. Shi yasa ashe mutum kai alfahari da wata dukiya tashi a nan duniya, babban alfahari da dukiyar ka maza sarrafa ta wajen neman lahirarka, musamman ayyukan alheri maza kai tai, dan wallahi in mutuwa ta zo ta make ka ba lallai ƴaƴanka su yi abin da ya kamata da dukiyar ba. Mai Allah ya ce kul
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Na'am. Allah madaukake ce kul man kana fi dhalalati falyamdud lahu rahmanu madda. Ce wanda ya kasance a cikin bata kuma yana ga kamar bata ita ce daidai, to falyamdud lahu rahmanu madda, Ubangiji mai rahama ya ƙara masa kwanaki da tsawon kwana mana, wato yawaita masa lokaci yadda zai tsawaita ya ci gaba da abin da yake, ya tsawaita masa ran sama na. Duk yadda za a tsawaita zai kare ko ba zai kare ba? Allah ya ce hatta idza ra'aw ma yu'aduna, zai su taɓa nan da ɓata har sai in sun ga abin da aka yi musu alƙawari, immal azaba wa imma sa'a, ko dai azaba a nan duniya kamar da aka yi ma mutanen Badar, suka yi ta ma annabi cutarwa iri-iri, eh ga su aka tattaro su suka zo Badar aka kashe su, aka ribace wasu. To ko dai su ga abin da Allah ya alƙawari na azaba a nan duniya na kisa da za a yi masu, wa in masa'a, ko kuma kiyama ta tsaya nan ma suna kan abin da suke ba su tuba ba. Wa yasaya'lamuna man huwa sharrun makanan, a nan za su san waye mafi sharrin matsayi, wa afu jundan, kuma waye mafi raunin mataimaki. Ba can suna ganin suna da komai a duniya ba, suna ta fitsara da kangara har sai suke ganin lahiran ma kamar haka ne. To su je su ci gaba da yi, eh su ci gaba da ɓatar da suke yi. Allah ya ba su yi musu sakin talala mai kamar sake su gani Wannan tsawancin kwanakin za su tsere ma Allah ne? Mutuwa ba za ta zo musu ba. Ku dubi sarauniyar Ingila na shekara nawa ya zamani da wancan, ta yi da wancan, daɗin duniya ne ba wanda ba ta ci ba. Ba ta da ta zama ita ba ta da biza duk duniya, duk inda za ta tafi ba wai an karɓi fasfot ɗinta an je an mata biza ba. Ita tana da biza automatically duk duniya kawai. Sannan in ka je gonarta inda kayan marmari suke da tsuntsaye suke da komai, gashi nan tsuntsaye na kuka kamar aljanna. Eh, ga sunan tana gani, kuɗi iri-iri na duniya, jin daɗin duniya, amma ka tsufa zo rafke ta kafin ta mutu. Ana cikin haka kuma sai mutuwa ta zo ta make ta. Ko duk wannan tsawancin kwanakin da ta yi da daɗin da ta ji, haka dai ba ta tuba ba, ba ta shiga musulunci ba, da tausayinta da ƙungiyoyinta da ta yi da taimaka duk da ta yi. Kuma matsala idan kai duk abin da za ka yi na alheri, in ba asalin alheri, me asalin alheri? Imani. Wallahi aiki ba za a kai. In duk duniyar nan za ka riƙa ciyarwa kullum, ba ka musulunta ba, ba ka gobe wurin Ubangiji. Yasa ƴan uwa, mu ma Allah godiya da Allah ya azurta mu da musulunci, mu ta roƙon shi ya karɓe mu muna masu imanin nan, domin shine miftahul janna. Duk wanda ya mutu babu imani, ƴan uwa, wallahi wuta za shi. Saboda haka shine nan ake kalubalanta su wanda suke cewa wai su ai suna cikin jin daɗi, wanda suke imani ba su cikin jin daɗi, to shikenan su je su kasance cikin ɓata. Ɓata za ta dawwamar da su a duniya? Jin daɗin zai dawwamar da su? Wallahi da wata za ta dawwama ita ce wannan tsohuwar. Amma ya aka yi sarauniyar Ingila aka zo tana cikin wannan jin daɗin da komai, wallahi su abin da mutuwa ta ma'aikata. To haka ƴan uwa, wato da mai imani da wanda bai ba, mutuwan nan sai ta zo masa, tsufa sai ta zo mai. To gara ma ka zama cikin imani, ɗan uwa, saboda Allah cewa idan har ba su fa musulunta ba suka dawo suka bari, to su ta yi hatta izara aw ma yu'aduna, har sai sun ga abin da aka yi musu alƙawari. Abin da aka yi musu alƙawari abu ɗayan biyu ne: ko tun a duniya ya musu azaba, eh, a sami galaba a kansu, ko kuma a ba su har sa'a ta zo ita ko sa'a biyu ce. Eh, man mata faqad qamat qiyamatuhu, duk wanda ya mutu kiyamar shi ta tsaya. Eh, sannan wacce za ta zo ta ƙarshen ta gaba ɗaya da za a yi busa, masu rai saura su mutu, wannan ita ce ta ƙarshen. Amma duk wanda yake cikin abin da yake na ɓata, mutuwar shi ta zo, kiyamar shi ta tsaya, saura hisabi. Duk kafiran nan da suke ɓarna suka tafi, kiyamar su ta riga ta tsaya. Abinda kawai ake jira kuma ta tashi a zo a hisabi. Shi yasa sai Allah ya ce fasa ya lamuna man huwa sharrun makana, da sannu za su sani waye mafi mummunan, mafi sharrin matsayi gobe kiyama, su da suka kangare ma Ubangiji ko mu'mine da suka yi imani suka bi Allah suka bi manzo, suna ganin sa talakoki, suna ganin kamar su ba komai ba ne. Waqafu junda, su waye masu raunin mataimaka gobe kiyama? Duk abin da bawa zai, dan uwa, a nan ne zaka nemi taimako. Taimaka man yi aikin alheri, taimaka man in yi kaza, a nan ne. Amma gobe kiyama ba wanda zai zo, aikin ka ne zai tsamatar da kai. Wala taziru waziratun wuzara ukhra, wata rai ba ta ɗaukan mai wani laifin da kai naka ne, aikin ka na alkhairi naka ne. Ceto kuma ba za kai zaka zaɓa ba, sai Allah ya so a cece ka, kuma zai ba wanda zai cece ka dama ya cece ka. To kullum fatan mu kar ma mu kai ga matsalar ceto, so muke karan farko Allah ya sa mu ci. A wannan ayoyi akwai alama ta mubahala, kamar cewa kafirai in kun ƙi to ku abin da ga dama, kamar can cikin suratul wata surar da aka mai Yahudawa irin wannan, Allah ya ce ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Ya ku waɗanda suka yahudanci, kuka kangare, kuka kibin Musa alaihi salam, kuka kibin Isa alaihi salam, in za'amtum annakum awliya'u lillah min dunillah, in kun kasance min dunin nasi kuna riyawa cewa wai ku ɗin nan ainihin masoya Allah ne, ko kuma Allah mai ƙaunar ku ne ku, banda sauran mutane, ku zaɓaɓɓu ne. Ba ka suke cewa na hannu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ƴaƴan Allah ne kuma zaɓaɓɓun sa, wa'in Yahudawa.
Allah ya ce to falima, to me yasa ake muku azaba aka mai da wasu ku birai, wasun ku aka kashe kashe ku kai ta fama da bala'i iri iri, me yasa? Shi ne anan Allah yake masu, su ma ake masu kalubalanta, aka ce to dan me? Fatamannawul mauta, inda ya ku waliyan Allah ne, Allah na san ku, kuna san Allah, to shikenan ku fatan mutuwa in kuntum sadiqin. Idan da awakku ta cewa ku ƴaƴan Allah ne, zababbunsa ne, kowa ba kowa bane, ku ne kowa, to ku fatan ku mutu mana. Ba Yahude kun yana fatan mutuwa? Yawaddu ahaduhum law ya'maru alf sanatin ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Ɗayan su yana fatan da zai shekara nawa? Shekara 1000. Ba Yahude bai son mutuwa, bai son ai mai magana mutuwa, baya kabari cikin jama'a, dan kan ma makabarta ya ga mutuwa ya tuna an binne can mamaci ko. Ba Yahude akwai rayuwa, amma duk tsawon rayuwar wallahi ba zai nesa. Hakanan wato zaka ga cewa mubahala ake yin ta, wanda duk yace yana ganin wani to kamar ana cewa zai guje ma mutuwa, zai guje ma ubangiji. Wallahi duk abin da zaka yi lokaci zai zo za a gangara a tafi. Allah ubangiji ka tsare mu. Shi yasa abin da zai tsare da mu ƴan uwa shine kawai mu koma mu bi Allah. Eh, saboda haka mu daina kangare ma ubangiji, wannan kangara hanya ce ta kafirai. Allah ka tsare mu. Me Allah ya ce?
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa yazidu Allahu allazina tadaw huda. Allah maɗaukaki zai ƙara shiryar da waɗanda suka nemi shiriya. Mun gane? Wanda suka shiri to Allah yakan ƙara musu shiriya. Eh, shine wa yazidu Allahu allazina tadaw huda. Eh, Allah yakan ƙarawa, yakan ƙara shiryar da waɗanda suka bi hanyar shiriya. Sai Allah ya ƙara shiryar da su. Allah ka sa mu cikin su. Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Wato wanzazzun ayyuka nagari kyawawa khairun inda rabbika, su suka fi alkhairi a wurin ubangijinka, wa khairun maradda, wato su ne suka fi alkhairi da lada a wurin ubangijinka, wa khairun maradda, su ne mafi alkhairin wato ainihin makoma da wanzuwa gobe kiyama. To me ake nufi a nan? Ana so a nuna mana imani ‘yan uwa ba curin abu bane dunkule haka bai karuwa bai raguwa. A'a, imani yazidu bi da'a wa yazidu bil ma'siyati. Wannan tafsirin da ka taho ake cewa Allah ya ce, annabi ya ce, kana ji, kana daɗa gyaruwa, kana barin abin da bai kyau, bai da kyau, kana yin mai kyau, nan imanin kai me yake? Ƙaruwa yake. Bisa kuke ga yanzu ayyukan sai sun yi sauƙi a cikin azumin nan, ka ji an ce ana faratawa can ba a sallah ba a zikiri. Imani ne ke ta ƙaruwa da azumi. Za ka haɗa imani da ba a wannan haka imani kenan. Wa yazidu Allahu allazina ihtadaw hudan, Allah zai ƙara shiryar da waɗanda suka wato suka bi shiriya. Wanda bi shiriya shine ka zo inda zaka ji Qur'ani, Allah ya ce, annabi ya ce, an ce ma annabi ya ce, ka ji, ka ga imanin ka zai ƙaru, shiriyar ka za ta ƙaru. Zaka haɗa da wanda bai ji ba ruwan shi, kawai yana nan summun bukumun. Duk abin da muka karanto na wannan sura ta Maryam bai ji ba, bai san su ba, ba inda yake saurare, ba inda ba ruwan shi. Zaka haɗa? Wannan aƙida ce ta murji'a cewa imani sai da in kai imani shikenan, ba wani magana, in kai aiki na gari zai karu, in kuma kai aikin ɓarna zai ragai. Shi yasa masu wannan aƙida suke maɓarnata, komai su je su yi ta, saboda suna ga ɓarnar ba za ta rage masu imani ba. Eh, kuma ba ruwansu da aiki alheri, saboda su a wurinsu aiki alheri ba zai ƙara imani ba.
Wannan mummunar fahimta ce ta saba mu wannan ayar. Shi yasa Ibn Kasir yake cewa lamma zakara ta'ala imdada man huwa bi dalalati fi ma huwa fihi wa ziyadatuhu ala ma huwa alai. Lokacin da Allah ya mana bayanin wanda suke bata za a yi ta ƙara tura su kan batasta su. Sakin talala kenan ko? Mai kamar sake. Yanzu kafirai abin da suke nan ba sakin talala ba ne ko? Komai yadda suka ce duniyar nan. Eh, su kawo maku hari ƙasar ku kuna so ko ba ku so. Su kawo sojojin su ko kuna so ko ba ku so. Eh, ko ba haka ba ne? Da wanda ya sai hana su? Ai tsare-tsare ne suka tsare-tsaren su da shugaban da yake wannan lokacin, ko ya bi yana son mulki ya ci gaba ko kuma ya ƙi a kau da shi. Ba haka suke tafi da duniyar ba ne? Ba haka suke Venezuela ba ne kwanan nan? Kiristoci ne. Mu kuma nan wai da ƙaryar muna kashe kiristoci za a shigo mana. Can kuma kiristoci ne aka je aka kakkashe su. Ƙarya malam. Saboda haka ‘yan uwa, kamata ka zama mai wayo, mai ganewa. Kafiri kafiri ne, ba kuma sadda zai ƙaunace ka sai sadda ka ba addinin ka ka bi nashi. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yuruddukum an dinikum. Ba za su daina yaƙar ku har abada. Wai kai mata mamaki me yasa za a yaƙe mu, za a yaƙe wannan, me abin mamaki? Abin mamaki kai dai kana musulmin kana wasarere da addinin naka, kana sakaci, shine abin mamaki. Kamar da muka karanta wancan masu inkarin tashin kiyama, ba ma ba inkarin ba, ba me ne kai, me yasa wai za ka yi mamaki ma za a riƙa cutar da musulmi? Akwai sanda ka ji kafiri yana ƙaunar musulmi kuma yana bashi, yana taimaka mai? Babu. Wannan sunna ce ta kafirci. To shine nan da aka gama wancan aya ta za a ƙyale su a man sakin talala mai kamar sake, sannan kuma azaba ko a nan duniya ko gobe kiyama ta zo masu, kuma za su san matsayinsu. To sai aka bi wannan ayar aka adafinta da wannan ayar ita kuma wacce take fihi ziyadatul imani ko? Huwa fihi wa ziya, wato ainihin a cikinta akwai a can ƙari ne na ɓanna a can da ɓata, ita kuma a nan ƙari ne na shiriya. Shine akhbara bi ziyadatil muhtadina hudan. Allah ya ba mu labari zai ƙara mu shiryayyu shiriya. Kama qala ta'ala, wa iza ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hazihi imana. Munafukai kenan. Da aka saukar da wata aya sai su waiwaya su kalli juna su ce, wai wannan ayar wa ta ƙara ma imani a cikin ku? Kaga babu imanin asali kenan. Munafiki. An saukar da aya da za ta ƙara maka tsoron Allah, ta ƙara maka imani, saboda izgilanci suna kai ina kallon juna, ana kallo. Wai wannan aya, wannan misalin da aka da sauro da ƙuda, wanda ya ƙara muku ya kyarke su, su abin ma izgilanci ne. Ƙuda za a kawo magana a ce ƙuda kaza kaza, ko kuma gizo gizo ko sauro, dariya. Wai mai waye imanin ku tsakanin ku ya ƙari? Munafukai kenan. To amma bari ku ji me Allah ya ce, fa ammal ladzina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Su ko waɗanda suka yi imani sai imanin su ya ƙaru. Da duk aka saukar da ayoyi da suke nuna Allah, Allah shine Allah. Allah shine mahalicci, shine ko mai buga misali da duk abin da ya so. Kun gane da kyau. Sai imanin su ya ƙaru akan imanin su. Shine fa ammal ladzina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Suna masu bushara da abin da zai gaya musu da misalin aljanna ga ta nan da ƙoramai, da kuma wuta ga yadda take da kukumanta. Wa amman lazina fi qulubihim maradun, wanda cikin zukatansu akwai cuta. Wannan cuta akwai wacce za ka ga likita na Aminu kai ka Indiya ko Masar ko wannan cuta mai sauƙi ce yan uwa. Wallahi ka mutu da imani wannan ba komai. Dan ƙarshen ta dai ka mutu. Akwai cuta wacce ba asibiti Aminu ka ba, ba Indiya ko Masar za a kai ka ba ɗan uwa. Wallahi ina za a kai ka? A zo a haɗa ka da Ƙur'ani da sunna, a haɗa ka da malamai na sunna, su ta maka karatu ka samu ka a wanke maka. In kafirci ne ka bar shi, in munafunci ne ka bar shi, idan bid'a ce ka batta, idan ayyukan sako ne ka bar su. To shine waɗannan ake gaya mana a nan. Su kan amman lazina fi qulubihim maradun, Munafukai wanda akwai cuta ta munafunci cikin zuciyarsu, fazadatuhum rijsan ila rijsihim. Sai cuta ta ƙaru akan cuta. An saukar da wa'azi da za su ƙara imani, sai wa'azi ya ƙara kangarar da su. Kamar ɗazu da muka ji ko manya-manyan gumagumai da suka ci ayoyi, maimakon su imani sai su ce ai su wurin zaman su da gidajen su sun bi wanda suka yi imanin talakawa ne. Kaga nan sun imanin sun ƙara kangarewa. To haka munafukai suke. In aka buga misali cikin Qur'ani, sai misalin ya ƙara kangarar da su, ya ƙara musu cuta kan cuta, ƙazanta kan ƙazanta. Wa matu wa hum kafirun. Su mutu suna nan kan kafircin su. Allah ka tsare mu da kafirci, yan uwa. Shi yasa kullum mu fahimci aqida ta Ahlus sunna wal jama'a shine al-imanu yazidu bi da'a wa yanqusu bil ma'siyah. Imani yana karuwa da ayyukan da'a, sannan yana raguwa da ayyukan sabo. Duk sanda kake ayyukan da'a, wallahi imanin ka karu, kai ma ka sani. Misalin da ne mana na azumin nan ya ishe mu shaida. Eh, zaka ga yanzu ka kame bakinka, ba ruwanka da ma a yi da wani, a zagi wani, ba ruwanka karatun Qur'ani, zuwa wurin tafsiri, sauraron wa'azi, sallar dare, duk waɗannan abubuwa me suke ƙara mana? Shine aya sai ina ga ɗazu, aya ɗazu ko na yi sharhinta? A wal baqiyatu ko? Nan ne dama ban karasa ba. Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun. To menene baqiyatu salihat? Ayyuka wanzazzu na ƙwarai wanda suke kamata mu yi su. Wannan dai wannan ayoyi da muka karanto sun gaya mana irin yadda aka nuna halayyar kafirai, yadda suke jin jiji da kai da dukiyoyinsu da mulkinsu da ƙarfinsu, yadda suke nuna wato izgili ga muminai. Ba tun yau aka fara ba, tun haka ake kuma har yau har gobe. Kafirai kullum suna alfahari da dukiyarsu, suna nuna mu wannan. Kai kuma mumini, da me kake ta kafafa? Ha? Da me kake kafafa ne? Imani, dan uwa. Ne kana da imani, ai kenan an gama. Wannan imani naka shi zai kai ka aljanna. Dai da sakamakon imani shi aiki na ƙwarai, wanda wannan zaka sami rayuwa ta duniya mai kyau da kuma ta gobe kiyama a sami makoma kyakkyawa. Sannan mun ji bayanin cewa sunnar Allah ce yakan saki talala ga azzalumai har su ta ganin kamar abin da suke ne, sannan kuma kamun sai zo masu bagatata. A kamun za su ko duk yadda rayuwar su ke tsawo, turan ajali zai zo masu. Duk wanda ya mutu cikin barna na kafirci, wanda ya san wuta za shi, Allah ka tsare mu. Sannan mun ji bayan cewa imani yana karuwa ta hanyar da'a, sannan kuma yana raguwa ta hanyar ayyuka na sabo. Eh, sai mu kiyaye wannan ma'anar shi, kai ta aika, kai ta ƙara ayyukan alheri. Masu waccan aƙida ba ta da kyau, su ne wanda suke cewa wanda ya tafi sai ya tsinci kashi a sabon gari ana azumin nan, ya je can ya ci ya sha ya waye, ce haka Allah ya kaddara. Kamar gashi ne iska ta ɗauko shi ya kaɗa shi, in tana kaɗa yamma ina za ta kai shi? Yamma. Idan gabas take na zai yi? Wai haka kawai kake kai ma, duk inda aka kaɗa ka shi kenan can za ka yi. An kaɗa ka kaje sabon gari ka sha giya kai tsinantakarka, wai ai haka Allah ya kaddara ka je can. Ko aka kaɗa ka ka kashe wani, aka tambaye ka haka Allah ya kaddara ka ce haka Allah ya kaddara in kashe shi. Ya ce to saurara kai ma mu ga za a kaddara ana ina zauna lafiya. Da haka ake, kun ga da mun zauna lafiya ko wacce aqida ba ta kyau, imanin ina karuwa ina raguwa imani. Sannan shiriya, ƴan uwa, ta ƙunshi ilimi da aiki da ilimi, ilimi mai amfani da kuma aiki na ƙwarai. Duk sanda aka magana shiriya, ba mun ji nan ba cewa wajidu lahu allazina tadaw hudan, ci abin da za a ƙara shi da ilimi. Ɗan uwa, ana samun shiriya ta hanyar ilimi, ba ta hanyar jahilci ba. Eh, ta hanyar ilimi shi nan kana so ka sami shiriya, to ka nemi ilimi, ilimin kuma kai ta ƙara shi, kar ka ce kai ka gama. Yasa annabi ke cewa man salaka dariqan yaltamisu fi ilman sahala Allahu lahu dariqan ila aljanna. Eh, sannan wanda ya nemi ilimi, Allah zai sahale mai abubuwa wanda baya tsammani, wallahi zai same su wanda wayansa da dabararsa ba zai ba shi. Abu na ƙarshe shine bayanin falalar baqiyatu salihat.
Menene baqiyatu salihat? Malamai sun ta tattaunawa, suka ce su ne sun ƙunshi ayyukan da'a, ayyuka wato a'malu da'at. An ce da'a, abin da Allah ke so da manzo. Ko? Haka ba za mu iya lissafe su ba, amma sai suka yi misali da kasala. Kun gane? Was zakat was sawm wal Hajj wal umra wa qira'atul qur'an wa dhikr wal ihsan ila al khalqi. Waɗannan duk suna cikin baqiyatu salihat. Wanzazzun ayyuka da za ka yi ka sami sakamakon su gobe kiyama. Sallah tana ciki, azumi, zakka, hajji, umra, ayyuka haka nan, karatun alqur'ani, sannan da zikiri na safe, na maraice, shiga gida, fita gida, duk waɗannan. Sannan kyautata ma bayan Allah halittu. An ce al-ihsanu ilal khaliqi, ilal khalqi aka ce ma ba mutane kaɗai ba, dabbobi ne, ƙwari ne, tsuntsaye ne, komai ka kyautata masu, to yana cikin baqiyatu salihat. So da suke cika ma'auni, wasu ka ce su ne su la hawla wala quwwata illa billah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ba su ne zikiri ba? Wannan kansu za mu tsaya, baqiyatu salihat, mai ta ƙoƙarin su yan uwa, saboda ma'auni ya nauyi jingim. Wanda ma'aunin shi ya nauyi shine zai shiga aljanna, wanda ma'aunin shi zero shi kuma wuta ce za ta rungume shi. Allah ka kare mu. Na ga lokaci kamar ya tafi, an nuna man, na yi tsammani ayoyin gaban nan za su shiga, to gashi dai ba su shiga ba, kuma ga lokacin yana ta tafiya. Ina ɗauka ma za mu kusa gama surar. Gashi nan dai ƴan uwa, sai dai mu ci addu'a, abin da muke karanta din Allah ya sanya albarka, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, mu kwana mu tashi, in dai muna nan da rai da lafiya, wata ran sai ka ji mun gama sura. Yau mun tsaya kan aya ta 76. To a riƙa muraja ƴan uwa, kana ɗan kakkaranto baya, kana tuna me muka yi, me muka ce. Allah ka sa mu dace. Mun san ƙarshen karatu muna ƴan tambayoyi, to kada zo a tambaya ka kasa ba da amsa. Duk da dai na san ɗaliban, tunda muka ce rijista aka yi, to na ga dai kamar ma bana rijistar ba a absent ko? Bana kamar ba a absent. Na ji wanda duk suke rijista ranar farkon nan suna nan ba sa fashi, sun yadda mala'iku suna masu tik, ka zo yau. Ko? Eh, ba ni nake tik ɗin ba, dan ba zan iya sanin wanda ya zo waye bai zo ba, ba zan iya sanin wanda ya zo ba da wanda bai, amma mala'iku sun sani. Allah ka ba mu ladan abin da muke, Allah ka sa Qur'ani ya cece mu, Allah ka haskaka mana wannan wato rayuwa tamu, ya zama haske na imani, haske na shari'a. Allah ka ban mu mu zama naka a koyaushe, a duk inda muke. Allah ka tsare mu daga fitinar shaiɗan, Allah ka tsare mu daga fitinar shaiɗan da yan barandansa. Masu taimakon wannan addini na gida da na waje, Allah ka taimaka musu. Masu neman kawo zagon ƙasa gare mu, wallahi addu'a ƴan uwa ita ce. Ba mu da wani abu sai addu'a. To me kake da shi? Ba ka da kowa, ba ka da sai addu'a. Kuma addu'a mun yadda Allah na jin mu, kuma yana tausayin mu, kuma zai taimaka mana. Wannan addinin nashi ne, shi muke bauta ma. Muna tawassuli da sunayensa kyawawa, da sifofinsa maɗaukaka. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, da shari ka canza zuwa ga alkhairi. Baiwa Allah jiya dattijuwa da muka ce tana asibiti a mata addu'a, an mata sallah ɗazu, Allah ya mata rasuwa ƙarfe 2, wato mahaifiyarsu Alhaji Kabiru na gida da ake ce ma gidan tauraro a Hotoro. Allah ya gafarta mata. Allah ya azurta ta bara ko bara wancan da gina mana ko ƙarasa mana wani masallaci na Juma'a a can Kuregen Sani. Da Allah ya ba ta mana ikon aiki na ladan a matsayin sadaka jariya. Haka kamata kullum ajalinka ya zo, me kai, me ka aikata, me ka wakaftar, me kai hubusi, wanda bayan ka za a ta baka lada. Allah ya ba mu iko, Allah ya sai mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya huta. Mamatan mu gaba ɗaya Allah ya gafarta musu, iyayenmu, abokanmu, ɗan uwa da dukkan musulmi, Allah ka gafarta musu. Allah ka sa sun huta, ko kuma Allah ka sa mu cika da imani. Wannan ibada da muke, Allah ka karɓa mana, Allah ka sa ta zama gatan mu, Allah ka azurta mu da aljanna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.